Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Sunana Aminu Sharif. Kamfanin CBC Media Concept kamfani ne wanda za a iya cewa ya ɗan jima a wannan masana'anta yana gabatar da fina-finai. Fim ɗinmu da ma mu duba a cikin wannan sati shine Ga Irin Ta Nan, wanda Kumo ya rubuta wannan shiri, kazalika kuma Khalifa CBC ya shirya, haka zalika daga ɓangaren masu ba da umarni Ali Gumzak ya ba da gudunmuwarsa ta wannan fanni. A karan farko a cikin wannan shiri za mu duba yadda wannan fim ya kasance, kana daga bisani a karo na biyu za mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan shirin fim mai taken Ga Irin Ta Nan. Mu je zuwa karo na farko.
CBC Media Concept Limited. Ga irin ta nan. Ɗaukar hoto Murtala Balala, ɗaukar sauti Sadiq Sayaya, shiryawa Khalifa CBC, bayar da umarni Ali Gumzak. A cikin 'yan wasan akwai Ali Nuhu, Zaharaddin Sani, Hadizan Saima, Rabi'u Rikadawa da Maryam Yahaya, Aminu Sharif. Labarin shirin.
Salamu alaikum.
Kamar sallama ce ko?
Sallama ce.
Kama ka ji ko? Ina zuwa. Ci ba ka ci ci kafin da dawo.
Alhaji. Alhaji, ai ba za ka ai lafiya kalau Alhaji. Alhamdulillah, ai na san ba za ka gane murya ta saboda yunwa da wahala duk ta cinye muryar. Allah Alhaji nake gaya maka.
Na tuba jiki da yunwa ai ba za a murya dole dole ka ji ta.
Wato Alhaji, ka gani yadda dama ka ji muryar nan ta, to haka na bar gida ba komai abin da yara za su ci a gidana. Sannan kuma ita kasuwar da na je ban samu ko sile ba yau. Saboda haka na ba su yara suna ta kuka. Na ce to bari in zo gurin baya goye marayu. To.
Bari in sauri kada masu cinye, ina zuwa. Ai ne da Allah ka cika abin nan buje. Sauri. Yaya ana cewa ka zo ka shiga abin nan.
Ga Jazuli can bai je makaranta ba.
To me yasa? Shiga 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 motar nan zuwa.
Alhaji, lafiya dai? Alhamdulillah.
Ni ma din yara zan kai makaranta.
To lokaci.
To Sai yaro ina tafiya yana ta waige, na ce yaya ne ka shiga mota ba ka san shiga mota. Sai ya ce ashe ya hango Jazuli gurin yana wasa.
Jazuli.
Na ce to ko lafiya yaro bai lafiya ne?
A lafiya kalau.
Na ga ajinsa ɗaya kuma su ga su za a kai su makaranta kenan.
Lafiya kalau Alhaji. Wato gaskiyar magana ranar wanka ba boyan cibiya. Gaskiyar magana yunifan ne nasa ya mutu.
Uniform na
Na makarantar in ya sa nan yaron nan ya je zama sai abubuwansa a washe. To kaga ya fara dan wayo. To ni na ga gaskiya na ce dakata ya bari. Kada a ta masa dariya, in Allah ya kai mu ƙarshen watan nan in na samu to in ban samu watan gaba wata biyu kenan sai ɗinka masa.
Ai ko idan uniform ne kawai. Ina jin shi wannan yaron ai akwai wanda aka ɗinka masa, ina jin to da aka kawo ya sa shi suka yi masa ya burin burin haka.
Haka.
To shine ina ganin bari a ɗauko masa in sun masa kawai shi sai ya sa sai a kai sa makarantar tare.
Ina kwana ina gajiya. Dama a ce duk yaran unguwan nan haka
Allah.
Kuma ma ba sa tunanin cewa babansu shi ne bai ke babu ɗan wasu abubuwa.
A'a.
Tun da ana makwata. A haka dai an yaro za ka gani ko me yake yana tunanin da a gidansu aka ɗauko maka kaza.
Allah ya sa.
Ba na son ji ke ma ki daina sauraron su.
Baba, yaushe zan fara zuwa kasuwa?
Ka shirya gobe idan Allah ya kai mu sai mu fara da kai. Sai mu fara.
Bayan mutuwar Alhaji wato Rabi'u Rikadawa, wanda ke matuƙar nuna ƙauna, kulawa da yin aikin alheri ga maƙwabtansa, iyalansa sun fada cikin wani mummunan hali da ya canza al'amuran rayuwarsu.
Wallahi mama, na yi yawo har na gaji ban samu aikin da zan yi ba. Hatta da ko wannan ya gagare ni. Kuma gashi ba na ganin hanya, yunwa nake ji.
Alhajin yana da yara biyu, Atika wato Maryam Gidado da Ɓaure wato Zaharaddin Sani. Sun rasa kulawar iyaye bayan yunwa ta gallaza musu. Hakan Ya janyo suka fara sace-sace da yawon tazubar, wanda daga bisani suka tsinci kawunansu ababen kyamata a unguwarsu.
Me yake faruwa?
Kawai gaya masa akai an ganta da Atika 'yar gidan Alhaji Sama'ila, shikenan fa.
Wai umma, wai aka ce wannan yarinyan baba ya kai sau uku yau ana ganin ta tare da ita. Sannan kuma yau wanda ya tabbatar min da ya gansu, Allah ba zai mun ƙarya ba. Shi ya gaya min ya gansu.
Kai ka gani da idanka?
Wallahi ƙarya ake mun, wallahi ba na yawo tare.
Kin rufe mun baki. Sau nawa zan dawo gidan a ce da ni a kin tafi gidan biki, in nace ina kike, a ce an aike ki, ashe kuna can da wannan shashashe kuna yawon banza yawon wofi. To duk wannan ba laifin kwa ba ne, laifin ki ne, ke kike sa ta duk abin take. Saboda haka da ke da ita wallahi na faɗa ku za mu yi maganin ku, wallahi zan yi maganin ku.
Kai wai tukunna waƙa. Me ya kawo ku nan gidan? Don ku ɗin nan ban taɓa ganin ku a gidan mu alheri ya kawo ku ba, sai dai tsaya, me kuka zo nema kuma? Me ya faru?
Yauwa baba, to kaga yanzu gwandama da ya zo shi.
Kora mace.
Yauwa. Kanwarka ce Atika take yawan zuwa tana ɗaukan kanwa Lami suna tafiya yawon banza. To abin yayi yawa, shine kawai muka zo a ja mata kunne, daga yau in muka sake ganin ta duk abin da muka wata ita jawo. To gwandama
Kamaras ka aika kuma barin gaya muku. Ku ja makannuwa ku kunne, duk ranar na ƙara ganin ta da Atika sai na ɓalla ta biyu, na gaya muku.
Amma ta yaya yaran suka rinka girma a matakin shekaru, amma mahaifiyarsu bata canza ba? Mai bada umarni ya nuna ƙwarewarsa na tafiyar da labarin makamancin wannan, musamman wajen wata fitowa da ya ɗauka yayin da mahaifin Lami ya shigo gida a lokacin da ake mata horo kan yawo da take da Atika. Sakacin da makwabtan marigayin suka nuna bai tsaya kan yaran marigayin kaɗai ba. Lamarin ya yi kwaɓewar da har sai da ya shafi yaran nasu. Daga bisani bayan al'amuran sun rincaɓe, an kama Ɓaure an kulle shi a ofishin 'yan sanda. Mahaifiyarsa ta shiga ruɗani da takaicin rayuwa bayan addu'ar neman mafita.
Na yi mamakin irin sakacin da aka ce kin yi, 'ya'yan nan ba su samu tarbiyya ta Garba, suka samu wannan mummunar tarbiyya.
Hajiya, ba zama zaki kina rusa ihu akan maganan nan ba. Tunda har Allah ya sa mai girma ciyaman da kansa ita so ita ho gidan nan, so ike iji bayanan ku daga bakin ki isan yadda zai bullo al'amarin.
Na sani cewa tarbiyya tana kan iyaye da mutanen anguwa da ku shugabanni.
Akwai kayan alatu na ƙawa da sutura a gidan waɗanda za su iya yi musu maganin yunwar da ke damunsu. Shin marubucin da mai tsarawa sun manta da hakan ne? Allah ya kawo musu ɗauki a ƙarshen shirin. Sa'ilin da shugaban ƙaramar hukuma ya kawo musu ɗauki ta hanyar ceto iyalan daga halin da suke ciki. Honorable wato Ali Nuhu ya ba wa Hajiya kuɗaɗe domin ta samu sana'a, a hannu guda kuma ya sama wa Ɓaure aiki da shirin yi masa aure. Ita kuma Atika aka yi mata aure da wani bawan Allah da rayuwarsa ta kimtsu, ta daina yawo da shaye-shaye. Labarin ya yi nuni kan riƙon amana da sakaci na jama'a wajen samar da kyakkyawar tarbiyya ga yara. A haka zan ce zai iya karɓar tauraro 5 bisa ƙwazon jarumai da kuma mai bada umarni. Jinjina ga mai ɗaukar hoto, sai dai wasu guraren hotuna sun dishashe, wasu kuma sun ƙone. Haka zalika ma sauti ya yi amsa amo da kuma matsewa a gurare da dama.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Shirin fim ɗin Ga Irin Ta kenan wanda ya zo daga kamfanin CBC Media Concept. A tare da ni a cikin ɗakin wannan tattaunawa za mu duba tare da feɗe wannan shiri tare da wanda ya shirya wannan fim, Khalifa CBC. Producer, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Masha Allah. A cikin daƙiƙa 60 shi wannan fim na Ga Irin Ta nan, wannan saƙo ko darasi yake ɗauke da shi zuwa ga masu kallo?
To jama'a, assalamu alaikum. A gaskiya shirin Ga Irin Ta Nan yana da darasi masu dama da yawa, domin an yi duba da irin abin da yake faruwa kusan a yanzu. So kaga darasi ne mai faɗi, duba da irin rayuwa yadda ta koma a cikin society yanzu.
Kai tsaye cikin kalma ɗaya ko biyu, shirin fim ɗin Ga Irin Ta Nan me ike nunawa?
So shirin ɗin gaskiya yana nuna irin mutane wanda suke da dama a unguwa ba sa taimakawa maƙotansu.
Za a iya cewa yana magana ne akan rashin taimako?
Yauwa, kaga mutum yana da halin da ba ma Iyalansa kaɗai ba, kusan family ma yana da damar da zai taimaka musu.
Dangi gabaki ɗaya.
Yauwa, so amma ba ruwansa da kowa, daga shi sai 'ya'yansa.
To wannan za a iya cewa gaskiya akwai darasi muhimmi a al'amarin. Ganin yadda irin zamantakewar ta zama kowa nasa isa ne. Kuma alhali akwai haƙƙoƙi waɗanda za a iya cewa sun rataya a kan sauran al'umma. Ga maƙwabci, ɗan uwa waɗanda ake zaune gari ɗaya ƙasa ɗaya. Duk abin ya faɗaɗa za a iya duba. Wannan shiri naku na Ga Irin Ta Nan ya taɓo wannan matsaloli, kuma gaskiya za a iya cewa ya sosa wa mutane inda yake musu ƙaiƙayi.
Gaskiya ne.
Musamman idan aka duba yadda shi Alhaji wato Rabi'u Rikadawa yake tafi da lamuransa a cikin shi wannan shiri. Gaskiya marubuci ya yi ƙoƙari na ganin cewa ya tsara abin yadda aka buƙata. To amma kuma akwai ɗan matsaloli musamman na yanayin yadda aka rinƙa nuna girman yaran. Daga 'yan ƙananan shekaru zuwa 3, 4 suka zama zuwa 7, 8 har suka kai zuwa kaman 10. To a ɓangaren ita Hajiya ba ta taɓa canjawa ba. Ya haka ya ita mahaifiyarsu wato Hadiza Muhammad.
Ita mahaifiyarsu.
Ya aka yi al'amarin da ya kasance haka kuma?
Eh to gaskiya an yi ƙoƙarin a canja ta da yawa. An canja ta amma bai yawa ba ne sosai.
A daidai ina kenan?
Yauwa, lokacin da yaran suka bar ƙanana inda take tafiya flashback. Asalin yaran suna ƙanana inda take ba wa shi ciyaman ainihin labarin abin da ya jefa yaran cikin wannan halin da suke ciki.
Eh, eh.
So canja tan ne dai gaskiya ba a yi shi ya yi yawa ba domin
Canja ta sukutun ko kuma a'a an ɗauko ta jaruma an ɗora kamar yadda aka yi ma yaran.
a'a, ina nufin kusan kamar makeup ɗinta, yauwa, yanayin, yauwa, yauwa kusa.
An mata ado na kwalliya da zai cancanta nuna ya nuna ta 'yan matance? Ai ba ta canja ta zama budurwa ba.
A'a, akwai yanayin da take nuna yanayinta ba ta da damuwa. Sannan kuma shekarunta ba su kai girma na tsufa sosai ba.
Shi ne an yi ta 'yan mata, an yi mata kuma da ita 'yan mata kenan.
Kafin shi Alhaji ya rasu, za ka ga yanayi ne da take cikin jin daɗi kuma ba wasu shekaru aka nuna ta.
Eh, ma'ana da ake su wayannan kaga ai yara ne daga shekara 3, 4 suka canja suka zama manya-manya, suka kuma canja suka zama 'yan mata har kusan a mataki 3 ko 4.
Eh. Mm, mm, mm.
Ita ba ku taɓa nuno ta cewa ga ta a budurwa shakaf, yanda duk take nan dai haka take har aka gama fim ɗin har ta fara shan wahala.
Eh to ai shekarunta ya kai ta haife su tun suna ƙananan har su kai wannan girma.
Kuma jikinta bai wani canja ba.
Shi ne nake gaya ma an canja ta bai yi yawan da za a nuna tsufa a fuskarta sosai ba ne saboda shekarunta zai iya ɗaukan wa'innan yaran da aka haɗa ta da su.
To akwai maganganun da ake na maganar musamman wata fitowa da aka ɗauka. Wannan za a iya cewa kamar ƙwarewa ce ko kuma wani salo na aiki ne da mai ba da umarni ya shigo da shi. Musamman wajen shigowar shi mahaifin Lami. Akwai wani shot da ake cewa da bayan na musamman wanda ya fassara wani yanayi na ɗimautuwa da kuma yanayi na hasashen me kan iya zuwa ya kawo. Nan ya ba da matuƙar gudummawa na ganin ya canza salon shot ɗin da aka saba gani.
To gaskiya a wannan ɓangaren ba wanda zan gode wa illa shi daraktan fim ɗin da kuma kyamaraman ɗin da mai ɗaukan hoto domin duk ƙwarewa suka nuna a gurin.
Shi mai ba da umarni da mai ɗaukan hoto. To
Shi darakta ya nuna tasa ƙwarewar, shi ma mai ɗaukan hoton ya nuna tasa iyawar.
gabaki ɗaya. To sauran ma'aikatan fa, saboda akwai matsalar sound.
Gaskiya. Eh to gaskiya,
Da shi ma mai hoton wani lokacin akwai inda yake ƙoƙƙona hotuna ai. Gaskiya me?
gaskiya kusan an yi ƙoƙari a aiki.
An yi ƙoƙari matuƙa, an yi ƙoƙari matuƙa.
To wata matsalar ta faru ne ba tare da ka iya maganinta ba kusan ko in ce ma ba a sani ba sai bayan an gama.
To akwai al'amura da suka rincaɓe har aka yi kama ɓaure ake kullewa. Akwai kalaman da yake duk da dai cewa ɗan shaye-shaye ne kuma yana da zuwa laifi da zuwa gida bai kamata a ce kai tsaye yana shiga su 'yan sanda sun ƙyale shi ba su tsawatar mai ko kuma mai wani magana ya rufe wa'yannan mutane da duka ba. Ɗabi'a ce da aka fiye cewa sai cikin dare ko wani yanayi suke a cikin shi sel da ake sa mutane. Menene fa'idar barinsu da kuka yi suka rincaɓe har suke dukan juna a cikin kurkuku bayan kuma ga hukuma da za su iya tsawatar musu?
Eh to kusan gaskiya wasu abubuwan ana yin su ne don a riƙe shi ɗan kallo.
Domin kana da saƙo da kake so ka tura wa mutane. Ka ɗauko abu ka kai shi, ba lalle ne a fahimta ba ko kuma a saurara a kalla. Amma ko yaya ka ɗaɗɗauko wasu abubuwa da za su riƙe ɗan kallo har ya kai inda kake so ka kai shi. To gaskiya irin wannan ana yin su ne don a janyo hankalin masu kalla.
To ita mahaifiyar tasu tana ta ƙorafin cewa yunwa, ta je can ta yi roƙo, ta je can ta yi kuka, ta je can ta abin nan. Amma kuma daga bisani akwai 'yan kallo suna ganin cewa akwai kayayyaki na alatu da kuma wasu suturin ma da take iya amfani da su, wanda ya kamata idan har akwai al'amarin ta biya wa kanta buƙata, za ta iya kawar da waɗannan kayayyaki domin su ci abinci, amma kuma ba ta yi ba. Kafin nan idan muka dawo za mu ɗora da mun ji abin da za ka ce. Masu kallo, muna tattauna akan wannan fim, za mu je hutu. Idan muka dawo za mu ji amsoshin waɗannan tambayoyi da kuma mai ijanyo, mai shiryawa ko mai ba da umarni ko kuma marubucin labarin ya zartar da haka. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai, inda muke tattaunawa da mai shirya fina-finai Khalifa CBC akan fim ɗin nan mai suna Ga Irin Ta Nan. Khalifa, akwai maganganu da kafin mu tafi hutu muke magana a kansu. Me i janyo haka ta faru, ganin cewa ga kuma yanayi da kuma ita wannan baiwa Allah da 'ya'yanta suke korafin suna ciki?
Eh to gaskiya an taɓa wasu abubuwa.
To.
So kusan sai dai ɗan kallo wani ya gane, wani kuma ba zai gane ba. Akwai wani abu da ake ƙoƙari a yi shi a fim. Idan kana so ka nuna abu, ba sai lalle ka nuno ta ta ɗauki kadara ta kai kasuwa an siya an ba ta kuɗi ba. A yanayin inda kake ganinta. So hatta falon da aka yi amfani da shi kafin ya rasu yana da kyau da kujeru masu kyau, amma bayan ya rasu hatta kujerun falon an cire su, kafet ɗin an canja an sa tsoho. To duk wannan abu ne da yake nuna cewar an canja daga rayuwar da ake ta baya. So ba sai an ɗauka an je kasuwa an
A'a, ba ana akwai fitowar da ga kayayyakin suna zaune, ga sutura take jikinsu, ga shi kuma suna furucin ba su da komai ko wata hanya da za su ci abinci.
Shine abin da nake
Amma kuma ga irin yanayin daular da suke ciki.
Shine abin da nake gaya ma. A gurin ma idan ka kalla akwai abubuwan da an caccanja su wanda ba su kai alatin na baya ba.
To.
An yi ne don kuma a gane cewar ana cikin damuwa ko kuma talauci.
To akwai maganar da ake na shi marubucin ya nemi maganin yunwa ko kuma tsarin rayuwa ta inda shi wannan maƙoci ya zo yake ƙorafin cewa yana neman ya sayar da gida ko kuma makamancin haka. Kuma su ba a taɓa ganin wani 'yan uwa na shi wannan mamacin ya zo ko neman shawara ko tattaunawa ko wani abu. Ko shi haka yake shi kaɗai ba shi da wani dangi da za a iya cewa za a buƙaci ko neman shawara yadda al'amura suka ce daga su sai maƙwabta.
Eh to gaskiya kusan su ma maƙotan ai 'yan uwa ne. Domin duk mutumin da kuka zauna da shi shekara da shekaru kuma yana taimaka muku, ka ga kun zama 'yan uwa. Wataƙil ko tasowa mutum ya daga wani garin ya dawo inda kuke.
Kun nuna hakan wataƙil ɗin?
So ka ga Ina gaya ma cewar duk yanayi na rayuwa ba irin yadda baya kasancewa.
Shi wai yanda za ku ba wa ɗan kallo amsa kamar wannan wanda yake tambayar. 'Yan uwa su a gana su halayya ko shawara ko me ya kamata su yi ba a taɓa gani ba.
Eh to gaskiya ba mu nuna 'yan uwansa ba a fim ɗin.
Ba su da muhimmanci ne ga marubucin ko ga shi mai da
Kuma eh ba wai mahimmanci ne babu ba.
musamman eh.
Dalilin da ya sa ba a nuna su ba, saƙon ai akan maƙota yake. So muna so mu nuna cewar akwai halin da idan mutum ya shiga ba sai nasa ya taso daga wani gurin ya zo ya taimaka masa ba. Kana da shi, kana da wadata kuma ka amfani da mutum, so ya kamata lalle ka kula da tarbiyyarsa da kuma iyalansa.
To wannan shine gaskiya dai abin da za a iya cewa an jinjina ma shirin. Tunda kamar da muka faɗa akwai mutane da dama da suke sakaci da wani nauyi da ya ta'allaka a kansu.
Sosai kuwa.
Maƙocinsu yana wani hali ko yana cikin damuwa, kai ka yi amma su kuma lokacin da aka ce baka nan ba yi maka za su yi ba.
Ba ruwansu da iyalanka.
To akwai maganar gaskiya irin wannan, sai kuma maganar shaye-shaye da aka ɗauko da daba tsakanin matasa da kuma yawon tazubar da mata suke yi a gurabe da yawa akan abubuwan da suka jiɓanci kan tituna, gidajen saukar baƙi, Makarantu da gidajen hutu da kuma gurare da dama. Wannan abu ne da za a iya cewa ya ja hankali matuƙa. Amma shi mai janyo hankalinku na ɗauko irin makamancin wannan labari?
So gaskiya abin da ya janyo hankalina shine shi yayanta ne, ita kuma ƙanwarsa ce. Abu na farko da aka yi ƙoƙarin a nuna duk ba su da tarbiyya shine kai da ka killace naka kake tunanin kai Allah ya rufa maka asiri za ka iya kula da iyalanka. To idan sun fita waje fa da wa'annan lalatattun za su yi mu'amala. Su kaga wajibi ne ka kula da naka, ka kula da kuma waɗanda suke mu'amala da 'ya'yanka. Ba haƙƙi ba ne ka ce naka kaɗai su ne 'ya'ya.
Babban abin kuma burgewar shine shigowar da kuka yi da hukuma ko jagorori ko shugabanni Na siyasa.
na siyasa. Gaskiya ne, domin su ma akwai haƙƙi a kansu.
Kwarai da gaske, don shi jarumi Ali Nuhu ya yi jawabin irin haƙƙoƙin da ya rataya a kansu, ba wai kawai a tsaya a ce a yi kwata, a yi hanya da tituna ba, suna da irin wannan. Baya ga wannan kuma akwai maganar hoto da aka samu mai kyau, duk da dai wasu guraren an samu hatsar da disashewa. Wannan za a iya cewa sakacin mai kula da ɓangaren ne kamar yadda kuke faɗa, ko kuma ya abin yake?
Eh to gaskiya ba zan ce ba a sami kurakurai ba, amma dai a shirin Ga Irin Ta Nan na gode wa ma'aikatan fim ɗin sosai domin an yi ƙoƙari.
Kana ganin saƙon ya kai? Mun san an yi ƙoƙari matuƙa daidai gwargwado, ko ba haka ba? Saƙo ya kai?
Yauwa, don haka wannan kurakurai za mu yi ƙoƙari dai mu kiyaye a gaba.
To tauraro nawa za ka ba shi?
Gaskiya ni taurari duka ma zan iya ba shirin, domin shiri ne da yake da darasi sosai.
Mu a nan bisa matsewar shi waɗannan kurakurai na da ake cewa na ma'aikata da kuma saƙo, zai iya samun tauraro 5 kamar yadda sharhin ya nuna. Haka zalika kuma akwai ƙoƙarin jinjinawa musamman ta ganin cewa an janyo hankali na waɗanda suka dace su aiwatar da al'amura sun aiwatar. 'Yan kallo na san sun ta aiko muku da saƙonni da bayanai. Waɗanne iri ne ko kuma waɗanne kalamai ne suka fi ƙarfafa muku gwiwa daga cikin irin waɗanda kuka amsa sakamakon wannan fim?
Gaskiya saƙonni da na karɓa kusan sun ƙarfafa mun gwiwa akan duk sanda na ji zan yi shirin fim kada in ƙirƙiri labari.
To.
Kada in ƙirƙiri labari ko don abin da zan samu ko kuma kawai wani abu na daban. In yi ƙoƙari in yi abin da zai taimaki al'ummarmu ko kuma saƙo. Domin fim yana da wani abu. Idan ka ce kana za ka zo ka tara mutane kai musu wa'azi ko ka karantar da su wani abubuwa, ba lalle ne su fahimci me kake nufi ba. Amma fim hanya ce ta isar da saƙo sosai Cikin nishaɗi.
cikin nishaɗi.
Kuma a wannan gabar ina so in yi kira ga su kansu malamai da suke faɗin Najeriya. Akwai hanyoyi da ya kamata malamai su shiga cikin harkar shirin fim, domin akwai saƙonni da za su tura wa mutane ta hanyar fim kai tsaye kuma a karɓa. So ina kiran malamai sosai da su shiga harkar domin su ba da tasu gudunmuwar.
To masha Allah, producer mun gode Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa.
sosai.
Kar ku manta kuna da damar da za ku iya ci gaba da wannan muhawara ko sharhi ko kuma ƙaso da ƙorafinku a zaurukanmu na sada zumunci ko kuma handle ɗina a Instagram ko a Twitter kai tsaye a AA Sharif, ko kuma ka tafi handle ɗin Khalifa CBC a Instagram. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shirya kaga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.